Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke na cikin wannan bidiyon, insha Allah akwai abubuwa masu matuƙar amfani wanda zan kuma nuna mutane a Trust Wallet. Domin gaskiya a satin nan akwai mutane da dama wanda suka kira wani suka ce gaskiya an kwashe musu crypto ɗin sosai a cikin Trust Wallet. So gaskiya ka sani, mutane da dama gaskiya da kansu suke sakaci ake samu ake iya musu hacking Trust Wallet ɗinsu. Domin gaskiya ka sani, haka ba zai taɓa iya ma hacking ɗin abin ka ba. Dole kai ma sai ka ɗan bar wani wata ƙofa, ka ɗan bar wani details wanda za a iya samu a ma hacking ɗin abin ka. Wanda in Allah da yanzu ba na muku bayani akan wannan abubuwan, domin gaskiya suna da matuƙar amfani. Insha Allah idan ka kiyaye wannan abubuwan, in Allah ya ba za kuma ma hacking ɗin Trust Wallet ɗinka ba. Idan ma kuma ba ta ma ba, insha Allah ba za ma ba. Domin gaskiya na ga satin nan akwai mutane da dama wanda suka magana gaskiya an kwashe wasu coins ɗin sosai, an kwashe wasu coins ɗin na kuɗi masu tarin yawa, wanda in Allah da yanzu ba na muku wannan bayanin. Kamar yadda kuke gani, mutane da dama suna yin haka a wallet ɗinsu. Za ga mutum ya haɗa wallet guda uku ko guda biyu. Za ga mutum ya ce wannan wallet ɗin ta farko wallet ce wanda zai dinga ije airdrop na cryptocurrency, wanda kenan ba coins ɗaya zai dinga siya ba, coins ɗin da mutum zai dinga samu kyauta. So kamar yadda na gaya muku, a cikin airdrop na cryptocurrency a 100% to gaskiya 99 ba masu kyau bane. Akwai ma wanda ana yin su gaskiya domin a scam mutane. So gaskiya ka san idan dai za ka haɗa wallet ɗinka waje ɗaya da ainihin wallet ɗinka wanda kake sayan cryptocurrency kana ijiya da kuma wallet ɗinka wanda kake ijiye airdrop, so gaskiya ka sani haka kana yin babban kuskure ne, tunda duk wani abu wanda ya faru da wannan wallet ɗin naka ta airdrop zai iya faruwa da wancan ainihin wallet ɗinka. Yanzu misali a ce ka zo wannan wallet ɗin ta airdrop, ka zo an baka wani cryptocurrency kyauta, wanda kuma cryptocurrency ɗin daman kawai an yi shi daman kawai domin a scam mutane. So idan dai sun samu daman da suka shigo wannan wallet ɗin naka ta airdrop, so ka sani wancan wallet ɗin naka ita ma kamar sun shiga ne, tunda wa'annan abubuwa ne wanda suke a waje ɗaya. Duk wani abu wanda ya faru da wallet ɗaya a nan wajen, dole shi ma idan ka je ɗayan zai gani. Wanda in Allah da ƙarshen bidiyon nan kuma zan nuna muku, za ku gani, za mu shiga wallet guda ɗaya za mu yi abu, sannan kuma za mu duba ɗayan ita ma kuma za ku ga abin yayi, wanda ba mu yi abin a cikin ta ba ita ma za ku gani. To wannan abin shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata wallet ɗinka ta cryptocurrency kawai ka haɗa waya guda ɗaya ne, wanda wallet ɗinka wanda zaka dinga sayan coins ne. Sannan kuma idan kana da wata wayan, zaka iya ware wata waya daban wanda ita airdrop na cryptocurrency ko zaka dinga sa. Domin gaskiya wannan wallet ɗin idan ka haɗa su waje ɗaya, duka a matsayin abu ɗaya ne kawai. Kawai dai coins ne za ga ya bambanta, kowanne coins ɗin ta na ciki daban ne. So wannan abin gaskiya mutane da dama suna kuskure, domin gaskiya na tsaya na yi bincike sosai akan wannan abin, akan gaskiya mutane da dama ana samu ana scamming ɗin su, ana kwashe musu coins ɗin su na cryptocurrency. Da gaskiya akwai mutane da dama wanda a satin nan suka mun complain sosai. So kai tsaye abu na farko wanda zaka fara sawa a nan wajen, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun dawo nan cikin Trust Wallet ɗinmu. So zaran ka dawo, zaka zo nan ƙasa inda aka rubuta maka DApp nan, decentralized exchange kenan na cryptocurrency, zaka danna wajen. Zaran ka danna wajen, kamar yadda kuke gani, nan ne duka zai buɗe maka duk wasu manyan exchanges na cryptocurrency, na app na exchanges. Kamar yadda kuke gani, nan waje ne wanda zaka iya shiga kai swapping, wajen zaka iya buy ko kuma zaka iya sell ko kuma zaka iya staking crypto. So kai tsaye zaka zo nan wajen kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, ga wa'annan popular, zaka ga popular na idan muka danna see all, zaka ga wa'annan sune popular exchanges wanda suke nan wajen. So kai tsaye let's say a ce zan shiga cikin PancakeSwap. Kamar yadda kuke yanzu gashi nan already mun riga mun shigo cikin wannan PancakeSwap din. So kai tsaye kai da zaran ka shigo cikin PancakeSwap, ka tabbatar ka gama duk wani abu wanda zaka yi, wanda ka zo ka yi buy ne ko kuma ka zo ka yi sell ne a nan wajen, ko kuma ka zo ka yi staking na cryptocurrency ne. So zaran ka zo ka tabbatar ka gama duk wani abu wanda zaka yi a nan wajen, ka gama siya ko ka gama siyarwa, zaka zo daga nan sama ga inda ka sa alaman wallet ɗinka na, kai tsaye zaka danna wajen. Zaran ka danna wajen, kamar yadda kuke gani, za ga ya buɗe maka haka. Kamar yadda kuke gani, a shi wallet, sai gashi da ƙasa ya rubuta maka log out ɗin nan. Kai tsaye sai ka danna log out ɗin nan. Kana danna log out nan, to nan wajen ka riga ka fita kenan. Nan wajen a kowane lokaci idan da ka zo kai swapping coins, so gaskiya ka dinga tabbatarwa ka bar wallet ɗinka haka. Daga sama gashi na ga rubuta mana connect. So zaran ka tabbatar ka haka, kawai sai ka fita. Wanda kamar yadda kuke yanzu bara na nuna muku abu na biyu. Da zaran ka fita, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun dawo cikin Trust Wallet ɗinmu. Za kuma dawo, za kuma koma nan ƙasa inda aka rubuta wannan dApp ɗin nan, D app kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun riga mun dawo. Yanzu muka duba daga sama, ga wani wajen za ga a rubuta maka history, sai ga PancakeSwap, PancakeSwap na wanda muka shiga yanzu. So kai tsaye daga gefe gashi an ga rubuta maka see all. So kai tsaye ka danna see all din kenan. Daga nan sama za ku duba, za ku ga history nan, sai ga see all, za ka danna see all. Zaran mun danna see all, kamar yadda kuke gani, gashi nan history. So kai tsaye wa'annan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci idan da ka zo kai swapping coins ko kuma ka zo ka shiga nan cikin D app ɗin nan, ka zo kai wani abu na cryptocurrency. So gaskiya a kowane lokaci ya kamata ka dinga goge wa'annan data ɗin naka. Kamar da kuke gani, zaka duba daga sama, za ga ɗan wani alaman waje nan kamar inda aka sa delete haka, alaman kamar ɗan kwando haka, zaka danna wajen. Zaran ka danna wajen, gashi nan cancel browser data ɗin nan, zaka danna OK. Kamar da kuke gani, gashi nan empty, try again ɗin nan. So yanzu shikenan, ka riga ka gama da nan wajen. Nan wajen yana da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci idan ka zo kai wani abu a nan wajen. So gaskiya shi ma nan wajen ya kamata ka dinga barin shi a empty. Kamar da kuke gani, sai mu koma baya.
Wanda kuke gani, abu na uku kuma wanda zaka yi a nan wajen shine zaka tabbatar ka zo daga nan gefe, ga inda aka rubuta maka setting ɗin nan. Ku lura da nan wajen, idan ku duba da ƙasa za ku ga shi an rubuta mana wallet, sai ga wannan DApp nan, sai ga DEX nan, sai ga setting. So kai tsaye ka zo setting. Kamar da kuke gani, kun ga nan wajen abu huɗu ne wanda suke a jere. So kai tsaye mu zo setting. Da zarar mun zo setting, gashi za ku ga nuna mana. Idan muka duba da kanan ƙasa, ga wani wajen da aka sa reference nan da alaman abu kamar setting haka. So kai tsaye mu danna wajen. Zarar mun danna wajen, gashi za ga rubuta mana currency, sai gashi nan DApp browsers nan. So kai tsaye mu danna DApp nan. Zarar mun danna, kamar yadda kuke gani, enable. So kai tsaye mu zo mu danna wajen enable ɗin nan. Daga gefe da ga dan wani waje inda aka yi clicking, sai mu clicking mu kashe wajen. Zarar mun yi clicking mun kashe wajen, shi ma sai mu back. Zarar mun yi back, kamar yadda kuke gani, gashi nan DApp din, kamar yadda kuke gani, ya fita. Kun ga kenan yanzu a cikin wannan wallet din namu ne muka kashe DApp ɗin, kamar yadda kuke gani. Amma kafin mu kashe, bara mu koma mu kuma kunna, sai na wannan abu mai matuƙar muhimmanci wanda ga ku duk wani abu wanda ya faru da wannan wallet din naka zai iya faruwa da wancan wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu bai riga ya kunna ba. Za mu koma mu kunna shi kamar yadda kuke gani. Za mu dawo mu kuma dawo na wajen reference nan, sai mu clicking nan mu kunna shi. Idan muka koma yanzu, za ku ga DApp ɗin ya fito. Kamar yadda kuke yanzu, gashi nan ya fito inda yake ainihi kenan, inda kowa zai gani a wayar shi. So kai tsaye mu fara zuwa nan wajen setting. Zarar mun zo nan wajen setting, sai mu koma wannan wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga wallet ɗin mu nan na biyu, ga wannan na ƙarshen da aka rubuta airdrop nan. So kai tsaye mu dawo na biyun nan. Wanda kuke na biyun nan, gashi ita ma za ku ga akwai ina abubuwan wanda ita ma a wancan ta airdrop ɗin ita ma duka mun kunna su. To yanzu kamar yadda kuke gani, wannan ta biyun da ta mu zo mu danna wajen set ɗin nan, sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta reference ɗin nan, sai mu danna. Da zarar mun zo, sai mu zo DApp ɗin nan, kamar yadda kuke gani, sai mu clicking nan mu kashe shi. Idan muka clicking nan mu kashe shi, gashi mun dawo, gashi za ga wannan ita ma DApp ɗin ya fita a wannan wallet ɗin. So idan muka duba da kanan ƙasa, yanda a ce za mu koma can wancan wallet ɗin namu ta airdrop, wanda ita kafin mu zo nan wajen ma sai da muka tabbatar mun kunna abin duka, abin na ƙasa guda ya nuna mana akwai DApp a wancan kenan wanda muka fita ta airdrop. So inda a ce za mu koma wancan wallet ɗin ta airdrop ɗin ta ƙasan nan, kamar yadda kuke, ita ma gashi abin ya mutu. So wannan shine mai matuƙar muhimmanci ka sani, duk wani abu wanda ya faru da wannan wallet ɗin naka ta airdrop zai iya faruwa da wancan ainihin wallet ɗin naka. Idan an baka wani cryptocurrency ne wanda aka samu dama aka shigo nan aka maka hacking wani coins ɗinka ko wani abu, to ka sani a can ma idan ka je ka duba, dole za ka ga ba ga coins ɗinka a ciki ba. So wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci, ya kamata kowa da kowa dinga kiyaye su. Wanda kamar yadda kuke gani, a kowane lokaci idan ka zo ka tabbatar ka gama abin da zaka yi a DApp ɗin nan, so ya kamata ka dinga barin browser ka aka, zaka zo ka danna nan gefe inda aka rubuta wani reference ɗin nan, shikenan. Idan ka danna kai, za ka ga nan wajen za ka gan shi a kunna ka. To kan shi a kunna, sai kunna, sai kashe shi. To kana kashe shi, kana yin back, kamar yadda kuke shi zai nuna baka hakan nan DApp ɗin ya fita kenan. So wa'annan abubuwa idan da ka tabbatar kana wa'annan abubuwan kuma baka wani kwashe kwashe a wallet ɗinka, to in Allah da ina tabbatar baka babu wani abu wanda zai samu da wallet ɗinka. Wanda kuma akwai mataki na farko, akwai mataki na ƙarshe wanda zan nuna muku a wannan bidiyon, wanda baka sani ba kai hackers ɗinka ko wani ɗan uwanka ne wanda yake kusa da kai, wanda wannan abin shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Baka sani ba ne ko wani ɗan uwanka ne wanda kai ka yarda da shi, kake bashi wayarka, kuma ya zo ya cuce ka. So kai tsaye abin da zaka yi a nan wajen, zaka dawo setting. Zaka ka dawo setting, kamar yadda kuke gani da aka rubuta security na, zaka danna wajen. Zaran ka danna nan, zai baka dama zaka sa password ne guda shida. Zaran ka sa password guda shida, gashi ne ya rubuta wannan auto lock ɗin nan, za mu danna wajen. Zaran mun danna, gashin zai baka nan 1 minute ne ko 5 minute ne ko 1 hour ne ko kuma 5 hour ne. So nan abin da yake nufi, da zaran ka fita Trust Wallet ɗinka ta rufe, ko kuma sai minti 1, ko kuma sai minti 5, ko kuma sai awa 1, so kawai sai ka bar shi a na farkon nan inda ya rubuta wannan immediately ɗin nan. Kana fita kawai ya rufe maka cikin Trust Wallet ɗinka. So wa'ina abubuwa idan da ka tabbatar ka bar su haka, watan da wallet ɗinka ne ma wanda kake abu da ita, ba wai kowa kake ba ita ba, insha Allah babu wani abu wanda zai samu wannan wallet ɗin naka. Domin gaskiya ya kamata kowa da kowa kiyaye. Wanda gaskiya na iya bincike na ga babu wata hanya wanda za a yi wa mutum hacking Trust Wallet ɗin shi idan ba wai wa'innan abubuwan wanda nuna muku ba. So wa'innan abubuwan gaskiya idan mutum ya tsaya lura da su, insha Allah babu wani abu. Wanda kuka sani gaskiya wannan airdrop na cryptocurrency ba ma dole ba ne a wajen mutane. Ya kamata kawai kowa da kowa ya kura su, tunda yanzu alhamdulillah kowa yana da kuɗin da zai dinga yin trading kuma yana sayan coins, zai dinga yin holding. So gaskiya wannan abubuwan suka tunda ba wai matsewa ba, abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Idan mun an samu airdrop masu matuƙar muhimmanci wanda muke tunanin za a iya samun alheri da su ko nan gaba, insha Allah za mu dinga muku announcement ko da a cikin group ɗinmu ne. So kamar yadda kuke gani, an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mana like a wannan bidiyon. Assalamu alaikum.